A kamar da shari'ar musulunci ta bi bayani ta fayyace, ita taimama zaman kanta take, amma canji ce ta alwala, wato tana cike gurbin alwala a lokacin da mutum bai samu daman yin alwala ba sai ya taimama. Ita kuma taimama akan yi ta ne a ɗayan wajeje guda 10 ko a dalilai kusan guda 10. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin al-hadi al-amin wa alihi wa sahbihi ajma'in, wa man walahu wastanna bi sunnatihi wa tamassaka bi hadihi wa da'a bi da'watihi ila yawmi la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha al-aliyya al-azim al-jalil al-majid al-ghafur al-wadud ar-rahim bi qalbin salim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallo da saurare, barkanmu da sake haɗuwa a wannan shiri mai ɗimbin albarka na maganar bayani akan yadda ya kamata mumini ya yi taimama. A kamar da shari'ar musulunci ta bi bayani ta fayyace, ita taimama zaman kanta take, amma canji ce ta alwala, wato tana cike gurbin alwala a lokacin da mutum bai samu daman yin alwala ba sai ya taimama. Ita kuma taimama akan yi ta ne a ɗayan wajeje guda 10 ko a dalilai kusan guda 10. Dalili na farko da ke haifar da taimama shine misali rashin ruwa. Rashin ruwan nan kuma yana bayuwa gida-gida. In za mu ɗauka ɗaya bayan ɗaya a taƙaice shine rashin ruwa, misali kwata-kwata babu ruwa, wannan yana saka a yi taimama. Rashin ruwa, ga ruwa amma babu abin ɗiba kuma lokacin sallah zai wuce, nan ma sai a yi taimama a madadin alwala. Ga ruwan amma babu abin ɗiba. Na uku, rashin ruwa a nan, ga ruwan amma tsakaninka da ruwan ranka zai iya salwanta saboda akwai 'yan fashi, nan ma sunansa babu ruwa. Na huɗu, rashin ruwa, ga ruwan amma tsakaninka da shi akwai namun daji, ranka zai iya salwanta ko lafiyarka, kuma shari'a duk tana kare ma wannan, nan ma hukuncinsa babu ruwa. Rashin ruwa na biyar, misali ga ruwan amma kana tafa da abin hawanka yana buƙatar ruwa, shari'a ta baka izini ka ba wa abin hawanka ruwa don ya kai ka inda zaka je, kai kai taimawa, hukuncin wannan shine babu ruwa. Rashin ruwa a mataki na shida shine ga ruwan amma kai kanka kana jin kishi, shari'a na kare maka ranka lafiyarka, to kai sai ka sha ruwan ya so sai kai taimama. Rashin ruwa na bakwai shine ga ruwan amma kana tafa da dukiyarka kamar goro ko wani abu da ke buƙatar ruwa, shari'a ba ta yadda ka bar dukiyarka ta tozarta ba, sai ka ɗauka ka ba wannan dukiyar, in ya so kai kuma sai kai taimama. Rashin ruwa misali ga ruwan ga abin ɗiba amma ba za ka iya tashi ba saboda wata jinya da ta kama ka, kuma mai miƙo maka ruwan baya kusa, kuma ga lokacin sallah zai fita, a nan hukuncinsa shi ma kaman babu ruwa ne. To duk waɗannan suna daga cikin abin da ake kira rashin ruwa. Abin da kuma za a kira shi da ba rashin ruwa ba shine a'a, ga ruwan amma idan ka taɓa ciwon zai ƙaru, to nan kuma taimama mutum zai, kun ga ya sha bamban da waɗancan da muka lissafa. Ko ga ruwan amma idan ka taɓa ciwon zai daɗe bai warke ba, to nan kuma ba babu ruwa ba ne, hukuncinsa hukuncin taimama ne. Ko kuma ga ruwan amma idan mutum ya taɓa zai iya zama masa sanadiyya na rabuwa da ransa, to nan ma kamata ya yi taimama. Ita wannan taimaman ana yin ta ne a idon ƙasa. Malamai suna da saɓani, kamar misali irin su al'imamu Shafi'i rahmatullahi alaihi, al'imam Malik alaihi rahmatullah, wannan yana gani ka yi amfani da idon ƙasa kawai da ake kira as-sa'id, wannan kuma yana gani a in an samu turɓaya a wajen shine za a yi, amma babu turɓaya ba za a yi ba. To kowanne mutum ya ɗauka duk taimama ne. Abin da ake nufi da taimama shine nufatar ƙasa da manufar ka tsarkake kanka ko ka yi alwala ka gana da mahaliccinka cikin sallah. Taimama ta kasu kashi biyu, akwai taimama ta kawar da janaba daga jiki, akwai taimama ta kawar da abin da ake kira ƙaramin hadasi, shine alwala da mutum zai shiga cikin sallah kai tsaye. Taimama ta kawar da janaba daga jiki kamar mutumin da ya ma'amala ta auratayya da iyalansa, ko ya wayi gari ya yi mafarki mai iyalin ne ko mara iyalin, ko ita mace, yadda ake yi ba ta da bambanci da yadda ake taimama na shiga a yi sallah, duk sigar su ɗaya kamannin su ɗaya. Yadda ake kawai mutum zai samu idon ƙasa sawa'un da ƙura ko babu, dai ya wadatar. Wanda yake mai tsarki sai ya daki wannan idon ƙasan da tafukan hannayensa guda biyu haka. Malamai suka ce gudun kai ya ɗauko da ɓawon rake ko leda ko ɗan ciyawa ko wani abu, sai ya haka ya ɗan bubbuge Kun ga ya buge sai ya rage sai kawai abin da ya riƙe a hannunsa na ƙurar ko kuma idaniyar ƙasa. To sai ya samu hannunsa na dama haka ya cuccuɗa shi kamar yadda muka nuna na alwala, sai kuma ya samu hannunsa na hagu nan ma ya cuccuɗa shi. Wannan shine abin da ake yi. In ya so sai ya samu fuskarsa sai ya shafe shi kenan ya wadatar. Waɗannan gaɓoɓi guda biyu su ake a taimama ta kawar da janaba da taimama a madadin alwala ta yin sallah. Idan kuma ya ga dama zai iya duka na biyu ya fuska tata ya karkaɗe kamar yadda ya a hankali, sannan sai ya shafi fuska. A wajen shafan hannu a kula, ana shafa ne zuwa wuyan hannu. Akwai waɗanda suke da fahimtar cewa za a shafa har zuwa nan, amma ba dole ba ne, shari'a ba ta ɗora ma ban ka shafa zuwa wuyan hannu ya wadatar. Hikimar shine yadda ita taimama ke canjin alwala, aikinta kaɗan ne akan aikin alwala da ake. Kun ga alwala mafi yawan gabbai sai sun samu ruwa an wawwanke su, amma taimama kawai gabbai guda biyu sun wadatar wajen kawar da wannan najasar ko janabar ko kuma shiga sallah mutum ya gana da mahaliccinsa. Waɗannan su ne tsarin da ake. Ko mutum zai iya yin wannan tsawon shekara 10 ko fiye da haka. Shekara 10 kawai shari'a ta yi samfilin ne cewa as-sa'idu wa du'ul muslim in lam yajid al-ma'a 10 sinin, cewa idan ƙasa ai wajen alwalan musulmi ne ko da bai samu ruwa ba tsawon shekara 10. Nan ana nuna masa cewa da wahala a shekara 10 babu ruwa. Abin nufi kai tsaye taimama tana canjin alwala, suna kama kama ne a inda aka samu waɗancan abubuwan da na jero, taimama ta kawar da janaba ko taimama ta shiga sallah, duk wacce mutum ya yi kamanninsu ɗaya, yadda ake yin su ɗaya, babu bambanci. Kuma idan mutum ya yi taimama zai iya sallolinsa da su, kuma zai iya nafila da su, kamar yadda idan mutum ya yi alwala zai yi nafila kafin ya yi sallah ta farilla. Akwai nafilfili da ake kiran su sunanun rawatib ko attabi'atu lil fara'id, wato as-sunan attabi'atu lil fara'id, nafilfilin da aka kulla musu kawance da sallolin farilla, wanda malamai suna kawo su wajen guda in kai su a shekara za su baka namba 5410 ko da 20 kusan makamancin haka. To mutum yana iya yi babu matsala, duk da akwai dabajasun da wato saɓani na malamai, fahimtar malamai wasu suna ganin cewa ba zai yi sallah biyu da taimama ɗaya ba, amma ya halatta dai ala ayi halin zai iya yi. Kuma ana ganin cewa ba zai taimama ya je nafila ba, wata nafila separate haka, ba wannan da muka yi bayani ba. To waccan din ma malamai sun magana cewa ya halatta mutum ya yi nafila da taimama idan ya rasa ruwan da zai taimama. Mutum yana shafa'i da wutiri ko yana rakatan alfajr ko wani abu, kuma ya rasa ruwa ko yana nafilfilin dare, to zai yi taimama yayi. To duka babu matsala a cikin addinin musulunci insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.